A shirin lafiyarmu na wannan mako za mu yi dubi kan jan kafa da ake yi dangane da allurar rigakafi da kuma hanyar shawo kan wannan matsalar. A Najeriya, ƙwararru suna fargar da al'umma kan ɓarkewar cutar ƙyanda da ƙila wakala kan rigakafi da ya ƙara asasawa. Kana kuma za ku yi rigakafin COVID-19 idan aka ba ku tukwicin kuɗi? Muna tafi da amsoshinku. Waɗannan na daga cikin rahotanni da muke tafi da su a wannan shiri na lafiyarmu. Jama'a, salamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin lafiyar mu. Mun ji daɗi da kuka kasance tare da mu. Suna na Alheri Grace Abdu. Mutane da dama sukan karɓi allurar rigakafi akalla sau guda a rayuwarsu. Bisa ga cewa jami'an kimiyya, rigakafi na amfani da sojojin kariyar jikin mutum ne su yaƙi cuta, su kuma ƙara ƙarfin garkuwar jikinsa. Akan sarrafa rigakafi ne da matattun ƙwayoyin cuta da ke haddasa cututtuka. An fara rigakafi shekaru aru-aru da suka shige, kuma ya yi sanadiyar shawo kan ko kuma daƙile yaɗuwar cututtuka a duniya baki ɗaya kamar bakon dauro da shan inna da tarin fuka da kuma tetanus. Sai dai waɗansu lokuta ana fuskantar turjiya da noƙewa tsakanin al'umma da ke sa waɗansu mutane masu ƙi a yi wa 'ya'yansu rigakafi kwata-kwata. Mutane suna jan ƙafa ko kuma ƙin rigakafi domin rashin yadda da maganin ko waɗanda suka samar da maganin ko sakaci ko dalilan addinai ko al'ada ko rashin hanyar samun rigakafin ma baki ɗaya. Bari mu fara a Najeriya, inda ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa Doctors Without Borders ta yi gargaɗi cewa yara da yawa suna kamuwa da cutar ƙyanda a jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya. Ƙungiyar ta kuma yi gargaɗin cewa turjiya da iyaye ke nunawa game da allurar rigakafi tana ƙara munin wannan lamari. Ga Husaina Muhammad ɗauke da wannan rahoto daga Maiduguri.
A cewar ƙungiyar likitoci ta Doctors Without Borders, sama da yara 1,000 da suka kamu da cutar ƙyanda ne aka riƙe a asibitoci daban-daban daga watan Janairu zuwa watan Afrilun wannan shekara a jihar Borno, wanda rikicin Boko Haram ya gurgunta harkar kiwon lafiya. Ƙungiyar ta ce 600 daga cikin yaran da aka riƙe a asibitocin sun fito ne daga yankin Zabarmari, wani ƙauye da ke kusa da birnin Maiduguri a jihar Borno. Ma'aikatan kiwon lafiya sun bayyana
The Borno State capital.
Eh to, a matsayinmu na MSF, gaskiya abin
cewa kafin zuwan ma'aikatan agaji ta MSF, mafi yawancin iyaye na yin jinyar 'ya'yansu ne a gida, suna gudun zuwa asibiti.
What we do in Zabarmari as Doctors Without Borders is we send community mobilizers from house to house to find children with measles symptoms.
Ma'aikatan sun alaƙanta yawan ɓarkewar cutar da nuna halin ko-in-kula da iyayen yaran ke yi wa allurar rigakafi.
When they find children with measles symptoms, they bring them to the hospital for treatment.
turo shi nan.
Mafi yawancin iyaye a arewacin Najeriya suna gujewa allurar rigakafi saboda yarda da wasu abubuwa marasa tushe na cewa rigakafin yana hana mutane haihuwa. Ma'aikatar ƙungiyar likitoci ta Doctors Without Borders sun yi gargaɗin cewa akwai buƙatar a wayar da kan jama'a cikin gaggawa a game da mahimmancin rigakafi don a magance cutar a jihar.
There is vaccine, but most of them don't take it. When we visited their villages, they rejected it.
Jihar Borno ta yi fama da ɓarkewar cutar shekaru 10 da suka shuɗe. A shekarar 2019 ma, sama da yara 4,000 ne suka kamu da cutar a ƙananan hukumomi takwas, inda wasu yara suka rasa rayukansu, wasu kuwa suka kamu da lalurar gani ko jin magana. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
Wakiliyar a Kano Baraka Bashir ta yi hira da Aminu Tudun Wada, shugaban ƙungiyar mutane masu naƙasa na jihar Kano, wanda yake taimakawa wajen faɗakar da iyaye dangane da muhimmancin rigakafi. Ga abin da yake cewa.
Na tsinci kaina a wannan larura a 1963, lokacin ina yaro ƙarami, babana zai tafi masallaci da magariba, sai mun alwala ya ce, "Ungo, kai buta gida." To a wannan lokaci na karɓi buta, na shiga cikin zaure kenan, kawai sai na yanke jiki na faɗi. Ina faɗuwa sai na kama kuka. Mahaifiyata ta taho daga ciki, babana ya taho daga waje, suka zo suka same ni a zaure ina kuka. Aka ɗauke ni zuwa cikin gida. Har dai babana ya je masallaci ya dawo, ina ta kuka, ina ta kuka. To a lokacin asibitin Murtala shi kaɗai ne da kuma asibitin Dala. A daren nan babana ya ɗauke ni ya tafi da ni asibiti, aka je duk aka yi cikin ɗin jikina, aka ga babu wani abu. Gari ya waye za a sake mai da ni asibiti.
Ana mun wanka, ana miƙiya tsaye da ni a cikin kwatanniyar da ake wa yara wanka. Kawai a ga na tsaya a kan kwatanniya na kasa tsayawa. Kawai kafata ta sai na koma na zauna. In an ce tsaya sai in kasa, in an ce tsaya sai na kasa. To daga nan aka mai da ni asibitin birni, haka ake ta dubawa. Ƙarshe ma dai daga asibitin birni aka sake ɗauka ta aka mai da ni Dala Orthopedic. To kaji yadda na samu kaina. In karɓar rigakafi ita ce, in dai aka ce ana rigakafi, to ya kamata mutum ya ba da 'ya'yansa, saboda ita gwamnati yadda take ƙaunar talakawanta, su talakawanta ba sa lura da ita, haka take a ciki. To gaskiya in dai ana rigakafi, kowane irin rigakafi gwamnati ta ce a zo a yi, to mutum ya ba da 'ya'yansa a yi rigakafi. Dalili a nan gurin, duk wanda ba a yi masa rigakafin polio ba, to zai zama kamar mu. In ya zama kamar mu, ba zai yi soja ba, ba zai ɗan sanda ba, ba zai yi immigration ba, ba zai wasan ƙwallon ƙafa ba, ba zai noma ba. Saboda haka yana rasa rayuwarsa kashi 85 a cikin 100. Da abin da nake gaya wa jama'a kawai shine abu ƙwaya ɗaya. Kana son ɗanka ya zama kamar mu? Ko namiji ko mace, duk wanda ya zama kamar mu, to fa ba zai mori kansa ba, kashi 85 ba zai mori kansa ba. Dalili a nan gurin shine ba za ka shiga soja ba, bare ɗan sanda ko wani aikin post wanda za ka iya taimakon gwamnati. Ko kwaɓar ƙasa ake ba za ka iya yi ba, saboda ƙafa ce take yi. Saboda haka shi yasa muke da buƙatar jama'a, duk wanda ya ga ana ba da allurar rigakafi, to ya je ya tsaya ya ji dalili. Ƙarshe idan baka karɓa ba kyauta ba, to za ka zo ka biya kuɗi ka karɓa wa ɗanka. Yawwa, ta yanda muke yin hanyar da muke bi, muna iya kwatanta maka yaron da ya tashi a unguwarku, ka san iyayensa, ka san yayyinsa, ka san ƙannansa, ka san family nashi. Saboda haka ta wannan hanyar muke nuna mutane cewa ka ba da ɗanka kar ya zama kaman wane. Don ba ma iya ɗauko maka wani mai nakasa daga wata unguwa mu kawo maka. A'a, za mu baka dama na unguwarku wanda ka san shi, ka san iyayensa, za mu yi maka kwatanci da shi, kuma in an tashi yawon kamfen da shi ake zuwa.
Mutane suna da ra'ayoyi masu karo da juna a faɗin duniya dangane da rigakafin COVID-19. Yayin da waɗansu suke riga-riga suna zuwa a yi musu wannan rigakafin, waɗansu suna jan ƙafa, waɗansu ma suna cewa ba za su yi wannan rigakafi ba kwata-kwata. To kufa, menene ra'ayinku dangane da rigakafin? Ga abin da waɗansu suka shaida wakilinmu Ilyasu Kasimu a Jos, babban birnin jihar Plateau, Najeriya.
To, ni a inda na kasance rigakafi na yarda da ita.
Rigakafin nan ni dai a wajena ba ta da wani amfani.
Kowane rigakafi ba na wucewa, kuma zan je awo, za a gwada nauyi, in ma da damuwa za a faɗa, ma ba damuwa za a faɗa. Kuma idan mutum yana yin rigakafi, ko da ciwo zai zo, zai zo da sauƙi.
Karɓan lalle yana da fa'ida gaske. Saboda me? Saboda akwai rigakafi waɗanda tun baya an yi mana, alal misali, kuma an ga fa'idarsu.
Eh, rashin jajircewar gwamnati ne akan gaskiyar al'amura shi yasa. Inda duk abin da ta faɗa wanda zai taimaki al'umma tana cikawa, ba za ta kawo wani abu har wani talakanta ya ji shakkan cewa in yayi akwai cutuwa ba.
Rigakafi in ana yin ta ne kamar misali don a cutar, kamar yadda waɗansu suke faɗa, to da mutane da yawa ma babu su. Saboda kamar mu tun muna ƙananan yara muna makarantar boko an yi mana, kuma kafin mu mun san da akwai mutane da yawa kala-kala waɗanda aka yi musu rigakafi kala-kala. To da wannan ne nake ganin cewa ita rigakafin nan tana da amfani sosai.
Ga abubuwan da suke damun mutane sosai, ba za a kawo maganin shi ba. Shi yasa kaga talaka ba za su yarda da wannan abun nan ba, tunda cututtukan da suke damun su ba su ake magana kai ba. Yau da an ce an kawo magunguna na hawan jini, na malaria, ciwon siga da sauransu, za ga mutane sun yarda da duk irin wanda gwamnati za ta kawo.
Ya talaka ba zai yi shakka ba. Shi ɗan maganin da zai je na 1,000 ne ko 2,000 a asibiti, ya kamata a ce an ba shi kyauta. Ga malaria da typhoid ɗin nan babu, amma za a je maganin da yake da matuƙar tsada sai ga ana rabawa kyauta. Dole talaka ya shakku.
Rigakafi ai wannan abu ne mai kyau, saboda gwamnati za ka lura cewa tana sa kuɗinta maƙudai don ta wa mutane rigakafi. Don wannan maganin da kake gani gwamnati take sawa iya da tsada. Don idan an ce wani ma ya je ya siyo ma, ba zai iya zuwa ya siya ba. Kaga kamar misali cutar TB.
Cutar HIV da cutar wannan shan inna. Kaga magani is very expensive, amma gwamnati tana sawa don mutane su samu.
Yanzu rayuwa ta canja. Canjin rayuwan ne ya sa mutane har suke ganin cewa akwai wani abu kamar lauje cikin naɗi a ciki.
Kamar misali?
Yawwa, kamar misali waƴansu sukan kwatanta abun da cewa ana yin family planning ne a ɓoye ga waƴanda ba sa so yin family planning. Waƴansu sukan kwatanta abun da cewa ana yin abu don a kashe waƴansu. To yawwa, wani jinsin. To duka ina ganin waƴannan alamomi shine yake sa waƴansu ba su yarda da shi ba.
Taro haka a unguwa waɗansu suna ce ba kyau, menene ina kashe ƙoƙon aihuwa yana menene, in ce a ni dai duk yara na ina musu rigakafi, kuma duka wanda aka aurar da su suna aihuwa.
Za a iya amfani da sana'ar hannu wajen kwantar da hankalin wanda ya fuskanci cin zarafi ko kuma kuncin rayuwa. Ga rahoton Mazin Moskalkov akan waɗansu da suka fuskanci cin zarafi ta hanyar lalata, waɗanda suka mai da hanyar samun kwanciyar hankali ta zama wata sana'a da ke tashe, wadda kuma a halin yanzu take taimakawa mata da suka fuskanci irin wannan cin zarafin.
'Yan uwan juna Eli Clottey da Christine Malinowski sun taso ne a jihar Northern Virginia, kuma dukkaninsu sun je kwalejin kimiyya ta Virginia don samun digiri akan hanyoyin saƙonnin jiki da ƙwaƙwalwa. 'Yan matan biyu suna da abubuwa da dama iri ɗaya. Ɗaya daga cikin manya shine dukkansu sun ce sun fuskanci cin zarafin lalata a makaranta. A wani ɓangare na murmurewarsu daga cin zarafin, sun ƙaddamar da kayan ado da ake kira Kamariya. Lokacin da na fara tsara sarƙoƙi, na fara ne daga tunani wanda bai zama zahiri ba, kuma kawai an samu hanyar da za a tabbatar da shi.
When I started designing jewelry, I went from an idea of something that wasn't in existence yet, and you can just find a way to bring it to life.
'Yan matan sun fara koyon yadda ake yin sarƙoƙi ne a New York, kuma sun yi tafiye-tafiye a duniya domin koyon yadda ake yin sarƙoƙi iri daban-daban. Shekara guda bayan ƙaddamar da Kamariya, Clottey da Malinowski sun fara tafiyar da ƙungiya mai zaman kanta da ake kira Dawo da Martaba, da ke tallafawa da kuɗaɗe ga waɗanda suka fuskanci cin zarafin lalata a makarantu. Kashi 10 na ribar Kamariya yana tafiya ne ga aikin ƙungiyar ta Dawo da Martaba. Za a yi mamaki da sanin cewa mun samu ƙorafi daga ɗaliban da ake riƙewa takardun makarantunsu har sai sun biya kuɗaɗen da ake bin su na kiwon lafiya.
You would be surprised to know that we have had applications from students who are having their diplomas held until they pay their student health care costs.
Kuma a sanadiyar cin zarafin lalata ne har ya kai ga an bi su bashin kuɗi na kula da lafiya.
And those student health care costs were directly attributed to sexual assault.
Sarƙoƙi da yawa da Clottey da Malinowski suke haɗawa ba sa yin daidai da saura. Sun ce sun yi hakan ne domin nuna kyau a abubuwan da ba a yi su da kyau ba.
It's so meaningful, and it's easy to attach symbology to something so small.
Yana da ma'ana sosai kuma yana da sauƙi wajen saƙa alama ga ƙaramin abu.
One of our signature pieces is the butterfly necklace.
Ɗaya daga cikin abubuwan da muka fi ƙwarewa akwai sarƙa ta filfillo wadda ke nuna yadda ake samun sauyi, wanda tunatarwa ne ga waɗanda aka taɓa cin zarafinsu.
Signature pieces is the butterfly necklace, and the butterfly represents hope and transformation, which is a good reminder for survivors.
'Yan matan biyu sun yi imanin cewa annobar coronavirus ta koya wa mutane darasin tausaya wa juna.
I know, there are so many. I can't believe it's like, I feel like if we have each other, there's nothing like stopping us, you know?
Sun ce wannan lokaci ya tilasta mutane yin rayuwa a keɓe kamar yadda waɗanda aka ci wa zarafi suke.
You know, it's hard. Like when you think of human cruelty, Kamaria means moonlight in Swahili.
Kalmar Kamariya na nufin hasken wata a yaren Swahili.
So the idea is like the moon, even when you're surrounded by darkness, you reflect light just because you exist.
Kamar dai wata, ko da a lokacin da mutum ke zagaye da duhu, yana iya bayyana haske saboda yana raye.
We're going to support.
To idan ana son ƙarin haske kan cutar coronavirus ko kuma batutuwa da muke ambatowa a cikin wannan shirin, sai a garzaya shafinmu na intanet voahausa.com. Kuna kuma iya biyo ni a shafina na Twitter a Alheri. Shirin namu kenan a yau, sai mun sake saduwa. Kada a manta a ci gaba da kiyaye dukkan sharuɗan da ake gindayawa na kula da lafiyar mu. Mu zauna lafiya mu kuma riƙa kula da lafiya a kowace rana.